A labaran za ku ji cewa za a fara biyan masu yi wa ƙasa hidima alawus ɗin Naira 77,000 daga watan Fabrairu. A kuma labaran za ku ji yadda wata mota ta ƙwace ta bi ta kan wasu sojoji. A kuma labaran za ku ji yadda Isra'ila ke zargin wasu sojojinta biyu da yi wa Iran leƙen asiri. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqa Umar Mai Malari, ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Asabar 1 ga watan Fabrairun shekarar 2025. Ga labaran bi da bi. Shugaban hukumar kula da matasa masu yi wa ƙasa hidima NYSC, Birgediya Janar Yushau Ahmad, ya ce za a fara biyan matasa alawus ɗin Naira 77,000 daga watan Fabrairun shekarar 2025. Shugaban hukumar ya faɗi haka ne a jihar Katsina a lokacin da yake yi wa sabon matasan da aka ɗauka na rukunin C jawabi. Yushau ya tabbatar da cewa ƙarin alawus ɗin na cikin kasafin kuɗin ƙasar na shekarar 2025 kuma zai fara aiki ne da zarar amince da kasafin kuɗin. Ya kuma tabbatarwa matasa cewa ba za a aika su yankunan da babu tsaro ba. A ranar 25 ga watan Satumba bara ne dai gwamnatin ƙasar nan ta sanar da yi wa 'yan bautar ƙasa ƙari a alawus ɗinsu zuwa Naira 77,000, wanda zai soma aiki daga watan Yunin da ya gabata, wanda aka yi saboda mafi ƙanƙantar albashi da gwamnati ta yi. A nan kuma rundunar 'yan sandan reshen jihar Jigawa ta tabbatar da fashewar tankar mai a wani gidan mai da ke Dutse, babban birnin jihar, a daren ranar Alhamis. Hakan ne yana ƙunshe ne cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Jigawa SP Lawan Shiisu Adam ya tabbatar da cewa ba a samu asarar rai ko jikkata ba a haɗarin. Inda ya bayyana cewa tankar ta fashe ne da misalin ƙarfe 7 na daren ranar Alhamis a gidan man Shakato da ke kan titin Kyawa a Dutse a lokacin da tankar ke ƙoƙarin juye man cikin tankin ƙarƙashin ƙasa. Kakakin rundunar 'yan sandan ya ce bayan samun labarin afkuwar lamarin, tawagar 'yan sandan yankin tare da masu kashe gobarar suka yi gaggawar isa wurin, inda aka yi nasarar kashe gobarar. Fashewar tankar mai dai ba sabon abu ba ne a ƙasar nan baki ɗaya, inda ko a watan Janairu kaɗai an samu fashewar tankar mai aƙalla sau uku wanda ya janyo asarar rayuka fiye da 80. Ko a bara ma wata tankar mai ta faɗi a jihar Jigawan, abin da ya kai ga mutuwar mutane 181 tare da jikkata mutane da dama. A nan kuma gwamnonin jam'iyyar PDP sun buƙaci shugaban riƙo na jam'iyyar Ambasada Iliya Damagum ya shirya babban taron ƙoli na jam'iyyar na ƙasa ranar 13 ga watan Maris na wannan shekara. Hakan ne na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar Sanata Bala Muhammad, wanda shine gwamnan jihar Bauchi, ya fitar bayan taron gwamnoni a jihar Delta. Haka kuma gwamnonin sun tabbatar da Sunday Ude Okoye a matsayin halastaccen sakataren jam'iyyar na ƙasa bayan hukuncin kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da shi. Jam'iyyar PDP na fuskantar matsalolin cikin gida, lamarin da ya sa har yanzu jam'iyyar ta ƙi daidaita, lamarin da ya sa wasu 'yan jam'iyyar ke zargin shugaban riƙon da kasa magance matsalolin jam'iyyar. A watan Maris ɗin shekarar 2023 ne Damagum ya zama shugaban riƙo na jam'iyyar bayan wata kotu ta cire Iyorchia Ayu. Ofishin hukumar EFCC da ke jihar Legas ya gurfanar da wasu 'yan ƙasashen waje guda 12 a kotu bisa zargin zamba ta intanet. Hukumar ce ta bayyana haka a kafofinta na sadarwa, inda ta ce ta gurfanar da 'yan ƙasar China 11 da 'yan ƙasar Philippines ɗaya da wani kamfani mai suna Gentic International Co. Limited a gaban mai shari'a D.I. Dipeolu na babbar kotun tarayya da ke Legas. Sanarwar ta ce waɗanda aka kama suna cikin gungun masu harƙallar cryptocurrency da ake zargi da zamba da aka kama a ranar 19 ga watan Disamban shekarar 2024 a Legas. Alƙalin kotu mai shari'a Dipeolu ya ɗage sauraron shari'ar zuwa 7 ga watan Fabrairun shekarar 2024 domin ci gaba da sauraron ƙarar, sannan ya umarni a ajiye waɗanda ake ƙara a kurkukun Ikoyi da Kirikiri. Sashe na 81 na rundunar sojin ƙasar nan da ke jihar Legas ta ce wata mota ta ƙwace inda ta bi ta kan wasu sojoji da suke tattakin atisaye, a inda ya kashe soji ɗaya tare da jikkata da dama. Rundunar sojin ta ce lamarin ya faru ne a Yaba da ke jihar Legas. A wata sanarwa da mataimakin daraktan watsa labarai na sashe na 81 ɗin, Laftanar Kanar Olabisi Olalekan Ayeni, ya ce direban yana tuƙin ganganci ne wanda hakan ya sa motar ta ƙwace. Ya ce dai tuni aka ƙaddamar da bincike domin haƙiƙanin abin da ya faru. Daga ƙetare, masu gabatar da ƙarar Isra'ila na tuhumar wasu sojoji biyu da laifin leƙen asiri a mahaɗin Iran. Ana zargin Yuri Ilyasov, wanda ya yi aiki a sashen tsaro na cibiyar kare hare-hare, da kuma George Andreevich, wanda ya yi aiki a hedkwatar sojin sama, da miƙawa jami'an Iran wasu muhimman bayanan sirri don samun kuɗi. Daga cikin tuhumar da ake yi wa mutanen akwai muhimman bayanai da kuma taimakawa abokan gaba lokacin yaƙi. An kuma zarge su da fesa masu goyon bayan Iran fenti a wuraren da dama cikin Isra'ila, inda aka kama su a makon da ya gabata yayin wani samamen haɗin gwiwa. Duka duka a ƙarshen labaran duniyar kenan, ma kafin ya salama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran tun da fara kun ji cewa za a fara biyan masu yi wa ƙasa hidima alawus ɗin naira 77,000 daga watan Fabrairu. A kuma labaran kun ji yadda wata mota ta ƙwace ta bi ta kan wasu sojoji. Da ƙetare a labaran kuma kun ji yadda Isra'ila ke zargin wasu sojojinta biyu da yi wa Iran leƙen asiri. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram ko Twitter domin samun rahotannin shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar an ɗaura. Bisalam.